Mutumin da yake yawan fama da asara, asara a cikin kasuwancinsa, asara malam, asara, a ƙirga asara, banda a tafka wannan asara, a tafka wannan asara, a tafka wannan asara, kana so ta tsaya, kana so ta tsaya, to da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za ta tsaya, kuma kai ne za ka tsaida ita idan ka yi abin da ya kamata. Eh, an fahimta, an lura? Yawwa, kai ne za ka tsaida ita da izinin Allah idan ka yi abin da ya kamata. So ga hanyoyin da zan ba da wanda suke masu sauƙi, wanda da izinin Allah asara ko ta jifa ce aka maka, in ka bi wannan layin za ka tsaida ta. Yawwa, ko jifan ka aka yi, in Allah ya yarda za ka tsaida ta da ƙarfin ikonsa da ƙarfin ƙudurarsa tabaraka wa ta'ala. Yawwa, kai dai kar kai ganda, abin da aka ce ka yi ɗin ka daure ka yi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamidi. Ta asara ba ta da daɗi a harkar kasuwanci, kana yi kana faɗuwa. Yau a buga in riba an ƙirga ya ga maimakon an yi ci riba, uwar kuɗi ma ta taɓu. Yawwa, kuma ka shiga wannan harka ka buga asara, a shiga nan a damfare ka, a shiga nan a yi ma kaza. Wannan in Allah ya yarda ko harkar 419 aka sa wasu za su yi irin mutum 10 ne sai ka shigo ciki, to albarkacinka shauran taran ma sai sun tsira. In aka saka a ciki sai ta lalace harkar, sai asiri ya tonu da izinin Allah. Eh, saboda tsabar dafa'i, ba wai kai kanka ba, harkar da aka saka a ciki za a yi 419, to shauran waɗanda za a yi 419 ɗin ma sai sun ci albarkacinka, albarkar Alƙur'ani, in dai ka buga wannan aikin kana buga shi. Ƴan uwa, aikin Suratun Nahl ne. Suratun Nahl, wato ata amrullahi fala tasta'jilu, ata amrullahi fala tasta'jilu. Ayoyinta 128 ne ko ina ga a riwayan Hafsu 128. To kana da dama guda biyu wajen yin wannan aikin, ko guda uku ma. Na farko, ka karanta ta a wata guda. A wata guda ayi ƙoƙari a karanta ta sau 70. Eh, ka karanta ta sau 70 da niyyar ije asara. Da niyyar ije asara. To in Allah ya yarda, in dai aka haɗa ta cikin wata guda aka karanta ta, to za ka yi maganin asarori, za ka dakatar da su asarori da kake yi. Sannan 419 ake maka, a saka wannan harka damfara, a saka wannan harka a damfare ka, to in Allah ya yarda wannan zai tsaya. Na biyu kuma, ka karanta ta adadin ayoyinta 128 kenan, shi kuma a tsawon kwana 40. A tsawon kwana 40. To wannan shi ma haka yana yi, kaifiya ce. Na uku kuma shine wato ka karanta ta adadin sunanka. Mun sha faɗa adadin suna, wane sunansa kaza, misali Muhammad sunansa adadinsa 92, to ka karanta ta 92 shi ma a wata guda. Sannan kuma ka sha ta adadin sunan naka, shi ma ka karanta 92 ko a karanta maka, sannan ka sha ta 92. To za a sha mamaki insha Allah. Ko sa ka aka yi a harka inda 419 ta lalace. Allah ya datar da mu. Assalam.